Ce ba ta komai ba yanzu ne. Ba ta komai ba.
In ba za ka siya min 300 ba, je da abinka. Sabon ma gashi na nawa ake sai da sabon 500 ne, dan na siya na 300 ina laifi? In ka siya min to. Ka zo karɓi cikon 100. Sai jibi. Kuma da gobe da me zan siya wannan dole me zan siya? Kai, wannan na samu zuwa. Kaya kala 20 zai.
Eh? Ka gaya mana gaskiya mana! Shi ya sayan mata.
Sai a san hukuncin da za a ɗauka. Akwai takardar da mai amfani yana bai ni sai an fito wani.
Kawai ka zo ka sani a cikin bala'i ne da masifa don ka tona min asiri.
Alhaji, wannan ce takardar ka?
Alhamdulillah. Ita ce. Allah na gode maka. Yalla bai takardar nan ta so ta sani a cikin musiba. Mutumin na ya so ya sani a cikin bala'i. Allah ya isa.
Alhaji, Allah ne ya taimake ka. Da an koshe maka kosai. Waɗannan shashashan banza, shashashan wofi, in ban da wiwi da madarar su guda ba abin da suke sha. Duk ita ce take sa su suke irin wannan sace-sace.
Har aure na sai da ya kusanta kuwa.
Ha kawai. Alhaji, abin da nake so ka yi. Allah kiyaye.
Amin, na gode. Na gode. Wannan aiki da kuka sa a gaba Allah ya taimaka mana. Na gode amma na gode wa
Bashi ka sai. Da sai mun kakkarya da mun baka. Mun ne ne.
Ka fita daga nan mana.
Me da shi ciki ma, me da shi?
Ina takardun fili na?
Ni ba magana takardun fili kenan saboda so nake wai da in sa a kasuwa, so nake da in sa a kasuwa mu dan samu jari.
Wani irin jari? Da takardun fili na? Ban lamunta ba.
Ai to ni yanzu na riga na gama dan yana nan dillalai, na ba dillalai a sa a kasuwa a sayar ba.
Dillalai? Ni wallahi wallahi ban yadda ba. Ban ce a sa min fili na a kasuwa ba. Ban ce ba, a dawo min da takardun fili na kawai.
Shi ma kuma filin za a iya ɗaukowa sai a ɗauko shi a kashi.
Ai filin na hannuna tun da takarda na.
In wallahi fili ba ya tare da ke don wannan takardar tsaf za a iya yin ta
Sai in sa a kawo.
Wallahi babu abin da yake tayar min da hankali irin wannan zuba hawaye naki da ya ki tsayawa. Duk ɗaya idan ya ɗiga sai in ji zafi a cikin raina. Allah yanzu hawaye naki guda ɗaya kin ƙona zuciya yanzu ni ma kukan nake saboda naki ya ki tsayawa. Zainab, ki yi haƙuri, ki zama mai tawakkali da yadda da ƙaddara, haira wa sharra, inganta imaninki da yin godiya ga Allah a duk halin da kika tsinci kanki. Wannan shi zai sa a kowane hali shi zai kawo miki ɗauki.
Zan yi ƙoƙari na ga na daina. Duk da na san ba zan iya ba, saboda na yi zurfi a so da ƙaunar mijina. Ya ba a ce ni aka kashe ba shi ba, don ni na karya alkawari ba shi. Duk da na san ba zan iya ba, saboda na yi zurfi a so da ƙaunar mijina.
Da ba a ce ni aka kashe ba shi. Ni karya alkawari ba shi.
Alƙawari kika karya. Kar fa ki sa ki jawo a yi bawan baƙana. Ki daure ki ci abincin nan. Ko yaya? Ki taimake kanki, ki taimaki mai rarrashinki.
Kabiru.
Kabiru.
Ban karya ma alƙawari ba. Ba laifi na ba ne, dole na aka sani. Kai
Kabiru. Wane ne Kabiru? A ina yake?
Kabiru shi. Da shi muka yi alƙawarin aure da shi. Kuma shi na ga fuskar shi a cikin kwano ne.
Ina so in muna zauna ina hira da ke domin ina son wani tausan lafazi da kike. Muryar ki daɗi ne da ita. Duk namijin da ya zo na yana hira da ke, in ba hankali ba mutum sai ya rasa yadda zai sa kanshi.
Ai kai da ka sani. Ni ka san ni me yake faruwa da ni? A duk sanda nake hira da kai, ba na tashin sanin matsalar wannan abu sai na koma gida. Sai in dinga jin sound ɗin muryar ka. Ina ji irin ina recalling ɗin wasu abubuwa, sai kaga sai in zama kamar
Faɗa man gaskiya, kan ki fasa man kai, kan ki fasa man kai.
Da gaske nake yi.
Ina son ki.
Ni ma haka.
Ina bala'in son ki a rayuwa na, Allah ya ɗora min son ki. Tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin.
Amma iska tana wahalar da mai kayan kara. Mara ƙwaƙwalwa wanda bai san mai son shi ba. Amma wallahi an yi faɗuwar bakar tasa.
Ka san me nake tunani? Ranar da Allah zai nuna min ga ka a matsayin ka na mijina, ni kuma matarka. Irin ka fesa turaren da za ka fita.
Allah. Ai, durar da Allah ya nuna min ke a matsayin mata, ranar ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Allah a dan gaske na ranar.
So in tambaye ka, wannan wace ce ita a gurin? Me matsayinta a gurin ka?
Yanda matsayin ke a wurina.
Kana nufin matsayina da nata ɗaya ne?
Ba na gode ma Allah ma da ya fahimta ce. Kin ga yanzu ba na miki wani dogon bayani.
Ka ban kunya banza, maci amana kawai.
Ke ce banza mace amana, in ke ƙarin magana na ku kwaɗa miki bari.
Maci amana na.
Gane, zan yi miki bayani. Zan miki bayani.
Ai sai yanzu na gane ki. Ashe ke ce tsinanniyar da muka fama wanda ta nace sai an so ta dole?
Bai yi miki bayani ba kaina ba. Amma sai da kika faɗa haka na tabbatar da haka. Domin dama asalin ku jahilai ne. Bare kuma ke da kika yi gadon jahilci. Bari na gaya miki wani abu, don aƙalla kin kai awa 1 kina jiran shi.
To ina so ki sani, ya min bayani da rashin tarbiyya da ladabi da mutanen da baki da shi. Amma kuma ba laifinki bane, saboda ai ya faɗa min ke tsintacciya ce. Kin ga idan dai har baki mutunta mutane ba, ba wani abun mamaki ba, saboda haka kika gane.
Gashi bai zo ba, ni ko tun ɗazu muna tare da shi. Don haka ma ni na hana shi zuwa gurin ki. Idan baki yadda ba, ki zaga nan baya, yana nan yana jira na. Ni kuwa ba zan koma ba, domin dole ya biyo ni tunda yana so na.
Me ya kawo ki nan? Na ruwan
Alaikum salam. Daga ina kike kai wannan daren baki dawo ba? Muna ta jiran ki mu ci abinci.
Ya haƙuri Umma, na samu matsala ne da mota. Sai da na jira aka zo aka gyara mun kafin na ƙaraso.
Da kika samu matsala, me yasa ba ki waya ba? A kawo miki wata mota. Kin san dai akwai wasu motocin a nan ko?
Ki haƙuri Umma na.
To shi kenan. Shiga ciki ku fito da abbanki ku zo mu ci abinci. Dan ya ce ba zai ci abinci ba sai da ke.
Allah sarki amfani. Bari in je.
Wa alaikum salam. Zainab. Kin dawo?
Ina mai baƙin ciki da takaici a wannan dare da a cikinsa na ɓata wanda ya fi ƙaunata a duniya. Na yi kuskure, amma don Allah ka yi haƙuri.
To, Zainab, ai wanda aka yi wa laifi ake ba haƙuri. Ni bai ki min laifin komai ba. Illa iyaka tashin hankalin da na samu Dare ya riga ya yi. Kuma sai ina tunani ke duk inda kike baki ci abinci ba. To yaushe ni da mahaifiyarki za mu zauna mu ci abinci, ke kuma kina waje ba mu san halin da ke ciki ba. Wannan shine babban abin da ya dame ni kuma ya hana ni bacci. Kin fahimta? To amma tunda kin dawo, ai alhamdulillah, ba shikenan ba.
Dadi na kai haƙuri.
Eh, ba komi.
Ni ma farin ciki na ko. Duk sanda bana kusa da ku bana jin daɗi.
Allah sarki.
Amma in Allah so ya ba zan ƙara ba.
Ba komai, ba komai.
Kuma ba zan ƙara barin ka da ni.
Yawwa, ba komai. Kin san kamar da nake ta gaya miki kullum. Ni ko ruwa ko lemo ko me zan ci, to idan ba kina kusa da ni ba ina ganin murmushin ki ni ba zan iya cin abinci ba. Baccin arziki ma kina ganin ba na iya sai na tabbata kina cikin gidan nan.
Haka ne.
To shikenan, wannan ba wata matsala. Ai sai mu tashi mu je mu ci abinci kawai tunda Allah ya kawo ki.
To shi kenan.
Bari mu wuce gaba kira kai. Zainab kenan. Ai shikenan. Eh, babu damuwa. To, ga mu fito.
Shine kuka shiga kuka je kuka yi zaman ku. Kuka bani.
Sorry.
Hajiya.
An baki haƙuri ko? Sai mu zauna.
Kowa dai yau shi zai zuba kansa abinci, dan ni ba zan zuba ba, na yi mai wuya.
A'a. Sauki ne. Dota, sai ki zuba mana ai.
Yes, Daddy. An gama. Zan zuba mana. Amma momi zan zuba mata ɗan kaɗan. Saboda ta yi fushi da daɗi na.
To kar ma ki zuba min mana. Ki zuba daɗi na ki, ai dama shi yake shagwaba ki.
Wannan ai dai mai sauƙi ne, ni dai yanzu a dai zuba mana abinci ne mutum da Allah ya sa ta dawo. Ki san na gaya miki ni ba zan iya ci abinci ba kuma yarinyar nan ba fi sabilillahi. Da ba zan gaya miki kenan.
To ran da kuma ta tafi gidan miji kuma fa?
Wannan daban.
To, dole sai ka ci ai.
Wannan daban. In ta tafi gidan miji ba kina nan ba ke kuma?
Au, wato sai ba tare ni zan. Au, shi za ki fara zuba?
A'a, ai. To yanzu ya kike so ai.
Dadi wallahi.
A, ci, ci.
To.
Ba matsala. Ci.
To shi kenan, to ke mi goma cokali.
Ina neman lada ai nema dai ko.
Eh, goma cokali.
Yawwa, gashi, ina neman lada.
Ko? Yawwa.
Momi, da tambaye ki. Idan daɗi ya ce zai ƙara mata za ki.
Wa ya ce ki kawo wannan magana? Ko abin da kuka shiga ɗaki kenan ko tattauna ban sani ba.
A a a. Ke? To ba ruwa da wannan magana. Ba shi wani.
A to gwara dai a gaya mai.
Ba shi muka yi magana.
Na ga kuna haɗa kai ne, ban san me ake ciki.
Kuma 'yan budurwa za a kawo masa.
Ke?
Kaga yarinya nan fa za a ɗauke ta fa.
To.
Ina jin za a mai da ita fa gidan kakanni fa.
A'a. To ni dai wannan ba dai magana ba, magana ku ce ba ta ba ce, ni ba ruwa na.
Kake da kwantar da hankali, ke kaɗai ce. Kin manta ya ce ki ta wajen shi ce.
Kin da ban taba.
Yi haƙuri. Haƙuri za. Me ya faru kuma a labarin naki na gaba?
Haka muka ci gaba da zama da iyayena cikin farin ciki da walwala. Idan kin gani da su inda muke wasa, saki tunani a cikin gidanmu ƙauna ya sauka da kulawarsu da komai. Kuma shakuwa ta zo ta shiga tsakanina da Kabiru. Har ta kai da muka yi ma junanmu alƙawarin aure, sai wani abu ya zo ya faru.
Anya kana da abin cewa kuwa? Anya kana da abin da zaka ce min da zan gamsu da shi a zuciyata?
Ki yi haƙuri. Na san ban kai matsayin da za ki karanta sako. Amma ina son faɗa miki. Ke ce na san kina fushi da ni har yanzu akan abin da ya faru a baya. Amma ina son faɗa miki cewa ina son ki. Ina kuma ƙaunar ki. Ina mai neman gafara akan abin da ya faru a baya.
Bayan rashin mutuncin da kai min?
Ina so ki tsaya ki fahimce ni akan dukkanin abin da zan faɗa miki dan Allah.
Ci lafiya. Sai da safe.
Idan kana da magana ka yi, saboda ina da
Duniya ba.
Na isa duk lokacin da ka
Haka ne, haka ne, amma buɗe idan kiki ga da idan kiki dudduba.
Ai haka ne, haka ne, amma buɗe idan ka kallo da idan ka dudduba. Babban rabo yau na samu, taso ka amshi watuna mai tanadi mai soyayya, kai ne cikar manufata.
Babban rabo yau na samu, amshi batuna, ni ta ne soyayya cikar manufata.
Na yi tanadi, kai nake buri ka zamo wa ginshiƙina. Haka ne matsayi annuri, kai ne cikin raina. Na kama hannuwa na ɗaure, sanka ne da baibayina. Na zo na taho ga hujja, ka zamo farin ciki na, haka ne.
Babban rabo yau na samu, ta soke amshi batuna, ni tun a baya ne soyayyar cikar manufa. Babu yau da na gane, amma akwai tunani. Haka ne tsarin soyayya, kar ka yi ta inda muni. Ni na yi aure na soyayya, matar nake tunani. Haƙuri dole ne in baki ita, ni nake tunani, haka ne.
Babban rabo yau na samu, taso ka amshi watuna mai tanadi mai soyayya, kai ne cikar manufata. Zan so a ce a yau ga amsa tanadin da na yi a kanka. Na zo da ƙauna mai tsari, manufa ka bani kanka. Tun farko a so na abuka, manufa na zangwanarka. Zan baka sirrikan da na ɓoye a cikin zuciyata, haka ne.
Babban rabo yau na samu, ta soke amshi batuna, ni tun a baya ne soyayyar aure cikar manufata.
Samu ta so ka amshi batuna, mai tanadi mai soyayya, kai ne cikar manufata.
Kin kyautata yawa gare ni kalmar da nai da farko. Ban so na yau riƙon soyayyar da cikin ta babu karko. Shi so na riƙe da amana mata ta nai wa farko. Haka ne ba ni san soyayyar da zan yaudare ki gaba ɗaya.
Babban rabo yau na samu ta so ka amshi batuna, mai tanadi mai soyayya, kai ne cikar manufata. Na durkusa gaban ka na zube a gajin ka na yi roko. Na zo ina barar soyayya hannu na da koko. Sa hannu ka ce ka bi ni, kai ne mutum na farko. Zan baka ragama ta ka riƙe, haka ne a zuciya ta gaba ɗaya.
Babban rabo yau na samu ta soke amshi batuna. Ni tun a baya ne soyayyar aure cikar manufata.
Babban rabo yau na samu ta so ka amshi batuna, mai tanadi mai soyayya, kai ne cikar manufata.
Babban rabo yau na samu ta soke amshi batuna. Ni tun a baya ne soyayyar aure cikar manufata.
Babban rabo yau na samu ta so ka amshi batuna.
Ni tun a baya ne soyayyar aure cikar manufata.
Wallahi in na gaya miki halin da Kabiru yake ciki, sai kin shiga damuwa.
Ki faɗa min kawai abin da yake faru. Saboda tun lokacin ma da kika ni kin sa ni a cikin damuwa. Kawai ina jin ki.
Sata ya kuma an harbe shi.
Ya ce mini zai yi tafiya. Kuma na nemi lambar shi ban samu. Tabbas ya yi tafiya. To a tafiyar ne ya yi sata? Dama sata yake yi.
Gaskiya ne. Sana'ar mu ɗaya da shi. Tashi kuma ta ƙare. Sai dai mu na baya in za mu daina mu daina. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Tashi ta riga ta ƙare. Sai dai mu kuma na baya in za mu gane sai mu daina. Allah ya sa mu dace.
To, Zainab, mu dai gashi mun gama shirya za mu tafi. Ni dai abin da nake so, ba na son sai bayan mun tafi kuma a ne da waya. Duk abubuwan da kika san su kike buƙata, to ki mun bayanin su dalla dalla, ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, yaya? Eh?
Na faɗa wa Umma.
Na?
Na faɗa wa Umma komai, duk abin da nake so na gaya mata.
A'a. Ga ki gashi ki gaya mai da bakinki.
Ko ba komai da kin riga kin gaya mata abin da kike buƙata. Eh?
Na gaya mata.
To shi kenan ai.
Ɗaya zan miki rana. Wannan bacci da kike da safe kika har rana baki tayi kin yi sallah ba. A daina shi. Lokacin sallah ya yi, je ki alwala ki sallah.
Gaskiya ne.
A riƙe sallah. A kuma yawaita salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kin ji ko?
Gaskiya ne. To Zainab, ki kula da gidan nan yadda ya kamata. Kin ga ba za a bar gidan nan ba tunda ba ma nan kuma ya zauna a kasance. Ko da dai ba ma nan baki suka zo suka gidan nan da tsaftarsa da komai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Kuma na ji abin da kika ce, kuma insha Allah zan yi aiki da shi. Zan kula da addini kuma zan yi duk dai abin da kika ce. Kuma daga yanzu zan muku addu'a har sai kun dawo.
To alhamdulillah. Hajiya.
Haka ne wallahi.
Ni wannan tafiya cewa nake jin ta ba kamar sauran tafiyar da muke yi a baya ba. Shi yasa buƙata ta in faranta wa yarinyar nan, in sai mata kayayyaki ko ba haka ba?
Wallahi.
To saboda haka tunda kin ce ba wani abu da ya rage, to kada ya amma waya.
Shine.
Eh. Ko ba haka ba?
Kenan Abba.
Allah ya miki albarka.
Wannan UHC HTC.
Kin ji an fara ko?
Ka ji ko? Saura biyun ma zai.
Allah ya miki albarka.
Biyun ma za su.
To shikenan.
Mun fa manta.
Allah ya
Ba wani abu da muka manta mu bar komai nan ba. An shiga da komai cikin mota.
Mota.
What? Sun mutu? Inna lillahi wa inna
Ji kansu.
Amin sun Amin sun amin.
Allah ya musu gafara.
Bayan da na rasa iyayena, na zo na shiga cikin masifa da takaici. Sai Allah ya zo ya haɗa ni da Munir muka yi aure. In fact ma aunty, Kabiru shi ya kashe Munir da Hajiya.
Me? Shi ya kashe Hajiya da Munir? Me?
Ina da shaida wannan takardar da ya aiko min. Allah bai kashi abin da yake tafiya.
Babu komai. Insha Allah kuma babu wani abu da zai same ku.
Dama mun zo ne don mu sanar da hukuma abin da yake faruwa.
Ba komai. Insha Allah duk yanda za mu ba ku tsaro da yanda za mu lura da ku za mu yi, babu abin da zai same ku insha Allah. Za ku iya tafiya ba problem.
Me yasa na ga ka a cikin Ni ka wannan ke so ki sani. To ki zo mu tafi. Inda na kai mijinki. Ba za ki tafi ba. Mijinki ya mun taurin kai. Ban ƙyale shi ba. Haka kazalika ke ma yanzu kin bijire mu na, saboda haka dole sai na kai ki inda na kai mijinki. Saboda haka ki wuce mu tafi. Ki wuce mu je na ce.
Kana motsawa ina harbi, kana motsawa ina harbi. Muje, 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 muje.
Inda ka kai mun nan za mu.
Ai da baki amince da ni ba ko? To da ina jin sai dai mutanen waje zo su rarrashe ni dan kuka zan sami ki.
Kuka kuma? To me ya kawo kuka? Ai sai ka nemi wata kawai ko?
Nemi wata? Ai ba zai nemi mu nemi wata ba. Saboda zuciyata ma ba za ta amince da ita ba. Saboda samun kamar ki akwai wahala. Shi ya sa ma zuciyata ta yadda kawai na samu ki autar mata.
Kai ko? Ga autan mata kenan kake so ka ce.
Dole in canja miki suna ba. Sanda nake miki ya wuce duk inda kike tunanin ki. Allah ya bani ki.